Barkanku da zuwa tashar Hausa Royal TV. Ku yi subscribe domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.
Masu sauraro, barkanmu da asuba, da fatan an waye gari lafiya. Hadiza Kyari ce tare da Baba Yakubu Makeri da sauran abokan aiki muke kawo muku wannan shiri a yau Alhamis, 2 ga watan Maris na shekarar 2023. Kafin ku ji da muke tafa da su, ga Baba da kanan labarai.
To Hadiza, 'yan takarar shugaban kasa na jam'iyyun adawa a Najeriya sun ce za su kalubalanci sakamakon zaɓen da ya bayyana ɗan takarar jam'iyya mai mulki a matsayin wanda ya nasara a kotu. Yayin da aka shiga watan Maris, Ukraine ta yi ikirari a jiya Laraba cewa ta yi kace-kace da Rasha, inda ta shawo kan hare-hare da Moscow ta shafe makonni tana kai wa na'urorin lantarki da na ruwa. Kana a jiya Laraba, hukumomin Italiya da masu ceton farko da kuma 'yan uwa da abokan arziki ga waɗanda hatsarin jirgin ruwa ya ritsa da su sun yi addu'a na wannan mutuwa da suka yi da suka kai alƙalla mutane 65.
Kanan labaran kenan. Rundunar 'yan sanda ta jihar Kano a arewa maso yammacin Najeriya ta gurfanar da shugaban masu rinjaye na majalisar wakilan ƙasar, Alhassan Dogo Doguwa, a gaban kotun majistare ta jihar bisa tuhumarsa da hannu a tarzomar zaɓe.
Duk sanda aka ce ga wani da ake zargi, kamata yi komai girmansa a tuhume shi. Idan ya kare kansa shikenan, a sake shi. Idan bai kare kansa ba, a tsayar da doka a kansa ta yadda gobe wani ba zai fara ba.
Sannan a yau ne ake sa ran shugaba Muhammadu Buhari na Najeriya zai kai ziyarar jajanta wa 'yan kasuwar Monday Market da suka gamu da ibtila'in gobara. Kamar kowace rana mai kamar ta yau, Alheri za ta shigo da shirinta na Domin Iyali. Amma yanzu sai a gyara zama domin sauraron kashi na farko na labaran duniya.
Assalamu alaikum jama'a, ga cikakkun labaran duniya, mai karantawa Baba Yakubu Makeri. 'Yan takarar shugaban kasa na jam'iyyun adawa a Najeriya sun ce za su kalubalanci sakamakon zaɓen da ya bayyana ɗan takarar jam'iyya mai mulki a matsayin wanda ya nasara a kotu. Zaben na ranar Asabar ya fuskanci matsalolin na'ura da na ma'aikata, lamarin da ya sa aka jinkirta kada kuri'a da kwana ɗaya ko fiye da haka a wasu rumfunan zaɓe. Dan takarar mataimakin shugaban kasa na jam'iyyar Labour Party, Yusuf Datti Ahmad, ya kira ga 'yan jam'iyyar su da su kwantar da hankalinsu, yana cewa:
Illegality has been performed. And as far as we're concerned, here is an incoming government for the Federal Republic of Nigeria that is illegal and unconstitutional. As far as we're concerned,
Muna ganin an tabbatar da wato abubuwa da suka saba wa doka, kuma a yadda muke gani shine wadda wata gwamnati za ta shigo da ta saba wa doka kuma bata bi ka'ida ba. Yanzu za mu tabbatar da kokenmu a gaban kotu. Ya rage nasu su nuna za a iya cewa ko kuma su nuna za a iya cewa an amince da su. Akwai rahotannin samun rikicin siyasa da tilastawa da magudi a wasu wurare. Rotimi Olawale mai sharhi ne akan siyasa kuma ɗaya daga cikin shugabanni guda biyu na cibiyar Youth Hub Africa.
Some of the issues that we witnessed on Saturday are just plain logistic issues. INEC faced some challenges in that regard. Unfortunately, INEC
Wasu daga cikin abubuwa da muka shaida a ranar zaɓe a fili yake batutuwa ne da suka shafi na kayan aiki. INEC ta fuskanci ƙalubale akan haka. Abin takaici, INEC ta yi alkawura da dama amma kuma ta gaza cika alkawuran da ta ɗauka. A wasu wurare da dama ma wasu jam'iyyun siyasa sun yi yunkurin hana yin zaɓe, to shi ma yakan iya jefa shakku akan tsarin zaɓen. Yayin da aka shiga watan Maris, Ukraine ta yi ikirari a jiya Laraba cewa ta yi kace-kace da Rasha, inda ta shawo kan hare-haren da Moscow ta shafe makonni tana yi akan na'urorin lantarki da na ruwa a Ukraine don lalata su tare da haifar da damuwa ga al'ummar Ukraine a lokacin tsananin sanyi. A ranar 1 ga watan Maris shekarar 2023, shugaban Rasha Vladimir Putin ya sake shan wani babban kayi, in ji ministan harkokin wajen Ukraine Dmytro Kuleba a shafin Twitter. Duk da sanyi da duhu da hare-haren makami mai linzami, Ukraine ta dage kuma tana ci gaba da samun nasara akan ta'addancin lokacin sanyi da Rasha ke yi. Bugu da ƙari, Kuleba ya rubuta cewa Turai bata daskare ba kamar yadda Rasha take hasashe da kuma yin izgili.
Yayin da ƙasashen yamma da ke kawance da Ukraine suka daina sayan man fetur na Rasha don amfanin gidaje da kuma kasuwanci. Yana cewa, "Na gode wa abokan alakar mu da suka tsaya tare da Ukraine." A hali da ake ce kuma, har yau ana ci gaba da gwabza fada a gabashin birnin Bakhmut. Labaran na zuwa muku ne daga nan Sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. A jiya Laraba, hukumomin Italiya da masu ceton farko da 'yan uwa da abokan arziki sun yi addu'a ga waɗanda hatsarin jirgin ruwa ya ritsa da su, wanda ya sanadiyar mutuwar mutane akalla 65. An ajiye akwatunan gawarwaki na wanda abin ya ritsa da su a filin wani wasa a cikin zaure a birnin Crotone da ke kudancin ƙasar, tare da ƙananan akwatunan farare na ƙananan yara da ke cikin su. Hukumomin Italiya sun cafke mutum uku tare da neman mutum na huɗu wanda ake zargin su da safaran bakin hauren hasu 200 a cikin wani jirgin ruwan katako da ya tawarwatse a kan duwatsu a kudancin Italiya a ranar Lahadi. Yawancin bakin hauren sun fito ne daga Pakistan da kuma Afghanistan.
An jima kaɗan Baba zai sake shigowa da ci gaban labaran duniya. Rundunar 'yan sanda ta jihar Kano a arewa maso yammacin Najeriya ta gurfanar da shugaban masu rinjaye na majalisar wakilan ƙasar, Alhassan Ado Doguwa, a gaban kotun majistare ta jihar bisa tuhumarsa da hannu a tarzomar zaɓe. Ga dai Mahmud Kwari ɗauke da rahoton.
Mallaka da amfani da makami babu izini, tsarawa da haɗa baki wajen aikata miyagun laifuka, kisan kai da kuma tada hankalin jama'a suna daga cikin abubuwan da aka tuhumi Alhassan Ado Doguwa a zauren kotun. Lauya mai gabatar da ƙara, Barista Aisha Salisu, ta ce rahoton farko na binciken 'yan sanda ya nuna akwai zargi akan Alhassan Ado Doguwa cewa ya haɗa baki da wani mai suna Bashir Ɗahiru na ƙauyen Jammaji da Bala Mai Doki da Hamisu Musa da Nazifi Asanane da Abdullahi Haruna da kuma ƙarin wasu da dama da yanzu haka 'yan sanda ke nema ruwa a jallo bayan da aka ce sun tada fitina ta hanyar cinna wuta a sakatariyar NNPP ta ƙaramar hukumar Tudun Wada a yankin kudancin Kano. Kazalika ana tuhumar Alhassan Ado Doguwa da raunata wani mai suna Alhassan Muhammad Sarkin Fawa da wasu mutane da dama. Kana ana zargin ya harbi wani Ibrahim Ɗanbala da bindiga baya ga jikkata wani Awali Dauda, kuma daga bisani ya raunata wasu mutane da wuƙa. Tun da fari dai sai da Alhassan Ado Doguwa ya faɗa wa kotu cewa shi fa yana muradin a karanto masa waɗancan tuhume-tuhume da harshen Hausa zalla maimakon yaren Turanci, buƙatar da kotun ta amince da ita nan take. Daga bisani dai lauyan Alhassan Ado Doguwa, Barista Abdul Adamu, ya roƙi kotun ta bashi belinsa la'akari da matsayinsa a Majalisar Wakilan Najeriya, amma Barista Aisha Salisu ta soki yunkurin ba da belin. Alkalin kotun, mai shari'a Ibrahim Mansur Yola, ya ba da umarnin a tsare Alhassan Ado Doguwa a gidan kurkuku, amma ya ɗage sauraron shari'ar zuwa ranar 7 ga wannan wata na Maris, kafin daga bisani a samu ƙarin bayanai da shawarwari daga ma'aikatar shari'a ta jihar Kano. Yanzu haka dai masana a fannoni daban-daban na tsokaci akan wannan batu.
Alamu ne na cewar 'yan sanda sun fara tashi tsaye su tsayuwar daka su ga sun yi abin da ya kamata a irin wannan lokaci. A rashin yin haka a baya shi yake kaiwa ga a ta maimaita abubuwan da ake yi marasa daɗi. Duk sanda aka ce ga wani da ake zargi, kamata yi komai girmansa a tuhume shi. Idan ya kare kansa shikenan, a sake shi. Idan bai kare kansa ba, a tsayar da doka a kansa ta yadda gobe wani ba zai fara ba.
Dakta Sa'idu Ahmad Dukawa kenan, masanin kimiyyar siyasa a Jami'ar Bayero Kano. Shi kuwa lawan kare hakkin bil'adama Dr. Audu Bulama Bukarti na cewa.
Wani laifin kamar wannan wanda ake zargin shi Alhassan Ado Doguwan, ai ƙarshen rashin imani kenan, a je a sa wa mutane wuta a cikin ofishi kuma a tare su a hana su fitowa. Wanda dalilin da ya sa ya yi wannan a wannan lokaci shine an zarge shi da wasu laifuka a baya, kuma ba abin da aka yi masa duk da akwai shaidu. To amma yanzu da aka kama shi, to sai mu jira mu ga me dokar za ta yi, domin a ka'idar dokar mu, tun da zargin kisa ake yi masa, na farko dai ba za a ba da belin shi ba. Idan muka ga an ba da belin shi, to kaga kawai wato an yi wani kamar rarayi garke ne. Idan ba a ba da belin shi ba kuma, mu ci gaba da bibiyar shari'an nan har mu ga lokacin da aka yanke masa hukunci. Idan aka yanke masa hukunci, to sai mu yaba wa kotuna da 'yan sanda. Amma a yanzu Za mu ce abin da suka yi yayi daidai, amma ba a yaban ɗan kuturu sai ya shekara 40 da yatsu.
Mahmud Ibrahim Kwari, Muryar Amurka, daga Kano, Nigeria.
To a gaida Mahmud Kwari. Yanzu kuma ga Baba Makeri ɗauke da kashi na biyu na labaran duniya.
Kusan watanni 2 bayan buɗe kan iyakar Myanmar da China tsakanin Muse da birnin Roli na ƙasar China, aƙalla mutane sama da 3,000 ne suke tsallakawa a kowace rana. Yawancinsu suna zuwa ne domin yin aiki a China, a cewar alƙalumar hukuma. Yayin da hukumomin China suka ɗage dokokin annobar COVID-19, tsallaka iyakar Ruli yana buƙatar gwajin sa'o'i 28 ne kawai da zai tabbatar da mutum bai ɗauke da cutar, da kuma takardar certificate na shigewa wurin kwastam, in ji Muang Wing, wani ɗan kasuwa na ƙasar waje daga Myanmar, yana shaidawa kafar yaɗa labarai ta ƙasar China. Ya ce tsallaka iyakan na da sauƙi sosai wurin shige da fice. Adadin mutanen da ke tsallakawa akan iyaka a kowace rana tun lokacin da aka sake budewa a ranar 14 ga watan Janairu ya ninka sau uku idan aka kwatanta da zirga-zirga kan iyakan a lokacin annoba, lokacin da dubban ma'aikata na Bama suke yin tururuwa zuwa ayyukan yi, zuwa neman ayyukan yi a cibiyar masana'antar Ruli, a cikin karuwa kuma da aka samu na ayyukan gine-gine da masana'antar noma a.